Fahimci abin nan fa, ba muna cin mutuncin mutumin nan ba ne. Idan ƙarya wakilan da ya sa aikin nan suke yi, to ya fito shi ma ya gaya wa duniya ƙarya suke mashi, mu je mu musu mugun duka su ba mu kuɗin mu, dan ba su fi ƙarfin mu ba.
Wallahi.
Dan da kun
Amma sun fi ƙarfin ku, ba su fi ƙarfin ba.
mu abun ba Buɗe yake, ba wai boyayyu ba ne mu, a address, full address.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka. Sannan mu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. A idan kuka biye mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda muke ɗauke da jeren giya na bidiyo kala-kala da za mu kawo muku yanzu, wanda abubuwa ne masu muhimmanci idan kuka biyo mu kamar yadda za ku gani kuma ku ji. Amma abu na farko da muke ƙoƙarin fara kawo muku shine ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfanin Balalau wanda ake kiran shi da ASG ne ko something dai like that, wanda kwanaki ya fito ɗan yi bayani akan cewa su suna daga cikin masu aiki a wannan kamfani wanda har yanzu Balalau ya riƙe kuɗinsu bai biya su ba. Inda yake maganin cewa lallai suna kira akan a duba wannan lamari a zo a biya su haƙƙinsu. To wannan magana da ya fito ya yi a kwanaki ɗin ya jawo ɗan cece-kuce haka, wasu na ganin cewa nan ma wani sabon maƙarƙashiya ne ake ƙoƙarin amma Balalau ko wani mene mene ne haka ne. To shine yanzu ya ƙara fitowa ya ƙara bayani dalla-dalla da kowa zai gane, kuma in mutum yana da ja to ƙofa buɗe take, inda yake faɗa cewa shi fa ba wai suna cin mutuncin wannan mutumin ba ne, yana nufin Balalau, ba wai mutuncin shi suke ci ba. A'a, magana ce ta gaskiya, kuma ya ba da adireshin shi. Shi ne wane wane a gari kaza, anguwa kaza, layi kaza, gida kaza. A je a bincika, idan ƙarya ne ba a ci haƙƙinsa ba akan abin da ya faɗa ɗin, idan ƙarya ne to a kama shi. Kuma idan ƙarya ne ya ce a fito a musu bayani, in dai ba Balalau ba ne riƙe kuɗinsu to a fito a musu bayani waɗanda suka sa su aikin kuma suka ce su Balalau ɗin suka riƙe musu kuɗi, to su su ɗauki mataki a kansu. In ma ƙarya aka suka musu to su su fito su fayyace musu gaskiyar al'amari. To da dai sauran bayanai da ya yi wanda suke ya isa mutum ya gamsu da cewa eh, akwai ƙamshin gaskiya akan wannan. Wanda idan kuma wannan abin ya tabbata haka ne, to ina ƙaryan su Balalau da ake yaɗawa na cewa su masu taimakon marayu ne, masu kaza masu kaza. To in har ya tabbata gaske ne, to abin da ake zargi a kansu na cewa suna neman, ma'ana suna ci da haƙƙin wasu, to lallai abin zai zama haka ne. Kenan kamar yadda suke neman a taimakon marayu, taimakon kaza kaza ɗin nan, to suna amfani da waƴannan mutanen ne. Kenan idan an samu abu da sunan marayu ko wasu bayan Allah dai wanda suka cancanci a taimaka musu ɗin, to sukan yi kashe mu raba kenan, kamar yadda dai ake zargin su ɗin. Za a haska ga an ɗan yi kaza kaza ɗan kaɗan na daga abin da aka tara a kan haƙƙin wa'incan, amma mafi yawa kuma sai kuma aljihunsu ɗin. To Allah ya kyauta, amma dai gani ya kori ji, ku biyo mu cikin bidiyon domin tabbatar da abin da muke faɗa. Baya ga wannan akwai jeren giya na bidiyos da za ku gani masu muhimmanci wanda za mu sake muku duka, ku biyo mu cikin wannan bidiyo. A idan wannan shine shigonka na farko wannan shafi na mai albarka, to please ku danna mana subscribe sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa kallo tare da ku.
Nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da jinin mu da haƙƙin mu mu kwana a daji.
A ruwa.
Mu gaskiya Gaskiya mu duniya ba ta fahimci abin nan fa, ba muna cin mutuncin mutumin nan ba ne.
Damuna ta zo ta ƙare a kan
Idan ƙarya wakilan da ya sa aikin nan suke yi, to ya fito shi ma ya gaya wa duniya ƙarya suke mashi, mu je mu musu mugun duka su ba mu kuɗin mu, dan ba su fi ƙarfin mu ba.
Wallahi.
Dan da kun
Amma sun fi ƙarfin ku, ba su fi ƙarfin ba.
mu abun ba Buɗe yake, ba wai boyayyu ba ne mu, a address, full address. Igabi Local Government, Kaduna State, Rigasa, layin PRP, layi na 3, gidan Sheikh Gwani Adam Abubakar Waziri. In ba a ci haƙƙina ba zuwa kama.
Wannan bawan Allah ya fito ya yi bidiyo kwanaki 2 zuwa 3 da suka wuce akan haƙƙinsu da aka danne, waɗanda su ne leburorin da suke aiki a ƙarƙashin kamfanin Balalau mai suna ASG, Al-Ahli Security Guard, wanda aka ba su kwangila ta tsaron Railway Street, wanda ya fito ya yi magana akan haƙƙinsa har wasu suke zaginsa da dai sauransu. To ya ji shiru akan haƙƙinsa, ba a fito an ce komai ba, ba a ƙaryata ba, kuma ba a ce ga haƙƙinsu ba, su ji labarin ta inda haƙƙinsu zai fito ba. Wata da watanni suna wahala, babu salari, ga ƙunci, ga rashin abinci. Ya sake dawowa karo na biyu don ya tabbatar da abin da yake faɗi gaskiya ne, har adireshinsa ya bayar, gashi kamar yadda kuke gani. Ya ce idan ƙarya yake ko kuma shari ya yi, to a zo har inda yake, ga adireshinsa, a zo a kama shi. In ana zargin shari ya yi wa Balalau, in kuma ba kamfaninsa ba ne ko kuma baya da hannu a ciki, to ya fito ya bayyana wa duniya domin su sani cewa wa'annan wakilai na wannan kamfani su ne suka zalunce su. To don haka muna fatan a tura mana wannan saƙon ya isa kunnuwan waɗanda suke da haƙƙi akan haƙƙin waɗannan bayan Allah, domin cin haƙƙin leburan da yake ƙasanka ya yi aiki ka bashi guminsa a lokacin da ya dace ka biya shi, ya yi maka wahala. Cin haƙƙinsa ko kuma danna haƙƙinsa har zuwa wani tsawon lokaci ba alkhairi ba ne. Allah ya samu dace.
Allah ce alhamdulillahi alladhi anzala zulumat wa nur.
Alhamdulillah, mun fara ganin ƙarshen masu zagin Shehu Ɗahiru Bauchi yadda suke kasancewa, masu zagin Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhum, masu zagin Shehu Ahmadu Tijjani da Shehu Abdulkadiri da sauran bayan Allah waliyai sufaye masoya Annabi alaihi salatu wasalam. Ku duba yadda suke bankaura a cikin Alƙur'ani. To wannan fa ba shi kaɗai ne a haka ba, a'a, haka suke kaso 70 ɗinsu cikin 100 'yan izala, wallahi jahilai ne, ba su da karatu. Irin wannan bankaura suka iya. Da zarar mutum ya ɗan samu haddar ayoyi 10 na Alƙur'ani, ya samu hadisansa guda uku, to sun ishe shi na cin abinci, na zagin bayan Allah da cin mutunci da kafirta su. Kawai shine abin da suka iya. Abin kunya, wai yanzu wannan har yana da mabiya, shi a matsayin malami ne shi na masallacin Juma'a. Wannan wanda bai iya karatun Qur'ani ba, a matsayinka na uba mai hankali har kake iya ɗaukan ɗanka ka kai masa ya koya masa addini? To yanzu wannan karatu zai koya masa ko ban kaura? Yanzu wannan har shi zai maka huɗu ba ta inganta, ya ja ka sallah ka tabbatar da sallar ka ta karɓu? Wa iyazu billahi. Allah sarki, Allahu akbar. Akaramakallahu al-sheikh mai gemu a makogwaro. Lokacin da Sheikh Suleiman Sufi mai Allah ya fara taɓa bawan Allah ne ya sa shi gaba, wallahi sai nake ɗauka abin kamar wasa ne, ashe jahili ne tuburan. Sai na ɗan tattaɓa shi sama sama na wuce. Ka duba yanzu irin bankaurar da ya wata barna da ya shuka a cikin ayar Alkur'ani, amma har alfahari yake, shi bai ma san yayi kuskure ba. Wai alhamdulillahi allazi anzala zulumat wan nur, haka Allah ya ce. Haba akar makallahu. Ai shi yasa Shehu Bazalla ya fito ya ce ka zo ya koya maka karatu kyauta, ya koya maka karatun Alkur'ani da hadisai, dan ya san baka san karatun ba, sai ka fito ka ci masa mutunci. Saboda kai duk wanda zai gaya maka gaskiya to cin mutuncinsa za ka yi. Mu kaɗai ne daidai da kai saboda bayar da za ka yi da mu. Duk da dai mu ma ba almajirai ne, mu ba da girgirewa muka yi ba, amma wallahi mun san mun fi ku. Ka bari almajirin jikokin Shehu Ɗahiru Bauchi ya koya maka karatu. Eh, mu almajiran jikokin Shehu Ɗahiru Bauchi ne fa, ba wai ƴaƴansa ba ma, ba kuma shi kansa ba, ba kuma Shehu Ibrahim ba, Shehu Ahmad Tijjani ba, Shehu Abdulkadir ba, a'a, almajiran jikokin Shehu Ɗahiru Bauchi su za su tuna maka karatu. Mu gaya maka karatu kyauta, kuma muna baka shawara ka koma Shehu Bazalla ya koya maka karatu, domin har yanzu baka iya ba. Sai ka samu mutum ya zo da katon tumbansa ya baje cikinsa a saman kujera, ya zo ya haɗa teburi da microphone, shi ala dole ya haɗa mumbari na da'awar musulunci. Akar makan lawo, ga yadda karatun yake, a rage alfahari da girman kai, a je a yi karatu. Alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kaji yadda abun yake? To ka duba wani irin tsallake da ka buga, ka tsallake harfofi, ka shuka barna a cikin ayar Alkur'ani. Dama karatun zuƙu falallazi da kuma illa azaba aka yi, ba a tsaya an goge an yi karatun ba, sai ake gaugawa a samu a ɗan samu na cin abinci, na ci da addini, a samu na zagin bayan Allah.
Yau dai gashi ana gaya mana fatawar Shehu.
Mu za mu faɗi fatawar Shehu, saboda in na ce kai Allah ne ko kai annabi ne, in na gaya ma a tarihin baya na can can baya, kamar ina nufi in ce wani uban gidana ko wata uwar gidatawa, in na ce ma Allah ko annabi yau, amma kai yanzu in na gaya ma a haka, kai kanka ba zai ɗauka ba, saboda kai ba za ka san abin da nake Ni ba na
Wallahi shirka ma kai.
Wallahi shirka kai. Sun tsora wace masalla kai.
Ina hanci nake yi ma, kai ma shi kake yi ma.
A'a, ni wallahi Allah nake masalla.
To ka san shi?
Ha? Ke mana.
To ta ya?
Nuna min shi da antin shi da kake masalla. Shi wannan gunkin shi kake masalla.
Gane gunki.
Wallahi gunki.
To ta ya zama gunki?
Wallahi wallahi gunki.
Da kafa da hannu yana tafiya.
Ka haɗa wani Allah shi da Allah, wallahi shirka ne. Na gaya ma ba so ɗaya ba, ba so biyu.
Kai ba za ka fahimta ba ne, kanka ba zai ɗauka ba.
Ban ma san ka gaya mai yadda ni zan fahimta.
Maulana Shehu Dan Antin radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara mai nisan kwana.
Oh, ya, okay, ka ma san akwai Allah da zai ƙara ma dan anti make na nisan kwana, ka ma san ma da shi kenan.
Wai wanda shi ma za ka ce mai Allah, ka ce mai manzansa.
Da yawan 'yan uwa akwai abin da ba sa iya bambancewa tsakanin abin da yake content da kuma na zahiri a aikace. Asalin mai wannan account ɗin ba shi ake ma wannan tambayoyin yana ba da amsa ba. Asalinsa ɗan comedy ne, ya fara daga 2000 followers ya fara comedyn sa, da yake bai da basiran da zai yi trending. Idan ya saki bidiyo sai ya sati ma bai samu like 100 ba. To sai ya zo ya haɗa content da wani ɗan shaye-shaye ɗan uwansa, kamar yadda kuke ganin su, kamar yadda yake haka shi ma wannan yake, dukkan su jahilai ne, babu wanda za a iya yi wa tambaya ta addini ya ba da amsa. To amma abin da suka yi observing shine idan suka zo da harka ta addini wacce za ta ɗauki hankalin mutane, musamman kamar yadda suka fara yanzu. Idan kuka ɗauki misali da wani ɗan gwangwan, wani ɗan iskan ɗan izala yana nan wanda yake kiran kansa da Shehu Maja, shi ma da haka ya fara, ya zo da giya yana sha, sai ya ce wannan ɗariƙar Shehu Ibrahim ce da dai sauransu makamanta haka nan. To abin da zai yi maganin irin wannan shine idan ka ga irin wannan bidiyon, to kar ma ka tsaya ka saurare shi, balle ka yi like ɗinka ko ka yi comment a ciki, ko da na zagi ne kar ka yi, kar kuma ka yi sharing bidiyon, iyaka ka yi scrolling ka wuce. Ku da kuke tsayawa ku saurare su, ku tura musu comment ɗin zagi ko ku yi musu like ko ku yi musu sharing bidiyon, to hakan yake sa bidiyon ya yi trending ya ci gaba da tafiya har kuna tuttura mana. A'a, mun sha zuwa muna yin magana akan irin wannan. Duk wanda ya gani wannan ya san ba ɗabi'a ce ta yan ɗariƙa ba, ta sufaye bayan Allah, masu zikirin Allah, masu istighfari, suna ambaton Allah da manzon Allah, masoya Annabi alaihi salatu wasallam. Yanzu da zaka matsa da bincike ka bi diddigin sa, zaka gane shi kansa ɗan antin da suke magana a kansu bai ma san su ba, ba su da alaka ta kusa ko ta nesa da shi. Saboda haka dan mutum ya zo ya rataye hoton Shehu Ibrahim ba shi yake nuna cewa fa shi dan faira ba ne. A'a, a yanayin maganar mutum ma zaka gane in yayi karatu ko kuma a yana da nasaba da ɗariƙa ko da sauransu. To saboda haka ba kowane irin abu ne mutum zai ku tsaya ku saurare shi ba. Daga kun ga irin wannan barna, to dama kun sani followers suke nema da neman suna. Tunda yanzu gashi da ya wannan content ɗin kuke sauraron sa, ai ya ga ya samu ci gaba, gashi ya ci gaba da yi, ya yi bidiyoyi ga sanan ire-iren su ba su da adadi. Wata tambayar ma ba ta da ma'ana, maganar da suke yi din ma ka san bankaura ce kawai, ba ta da ma'ana, babu inda ta dosa, dan ba ta da amfani kuma babu wanda za ta amfanar. Daga lokacin da ya fara da followers ɗinsa 2,000, yanzu yana da 7,700 da wani abu. Kun ga shi ya samu content kenan, ya ga hanyar da zai ɓatanci ga bayan Allah, shi kuma ya samu biyan buƙatarsa, ya samu abin da yake so, bidiyonsa su ci gaba da tafiya. To saboda haka ku ne kuke ba shi gudunmawa da kuke tsayawa ku saurare shi har ku tuttura bidiyon nasa.
Babu ayar da ta ba da umarnin a so annabi. Ku je ku tambayi Masussuka, tunda ya haddace Qur'ani kuma shi gwani ne, iya fidda harji, iya tilawa, ya kawo mana aya da ta zo da fi'ili amri, umarni cewa a so annabi a Qur'ani izu 60.
Akan wannan magana ta Jafaru.
A iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so annabi.
An samu kundugurman jahilai makiya annabi, wai suna faɗin an akwai ayar a kawo, ma'ana wai sun yarda da wannan jahilcin na Jafaru. A Qur'ani babu ayar da ta ce a so manzon Allah, wai an akwai ayar a kawo. To mu je Alqur'ani. Ga aya nan daga cikin suratul Tauba, aya ta 24. Subhanahu wata'ala yana cewa: kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. A wannan aya Allah ya zano duk abin da ɗan adam zai yi a duniya, kama daga iyaye, kama daga ƴaƴa, kama daga mataye, kama daga ƴan uwa.
Kama daga dukiya da dukkanin abin da zaka mallaka a duniya, Allah ya ce kada su fi soyuwa gare ka, kada su fi soyuwa gare ka fiye da Allah da manzon Allah. Ma'ana a nan Allah yana nufin ka so annabi fiye da komai, ka so kuma Allah fiye da komai. Amma dan kana kundugurmin jahili da kike sai ka fito ka ce wai ba ka ga ayar da ce a so annabi ba Qur'ani. Eh, sannan kuma a samu kundugurman jahilai wayanda za su fito su ce aka ayar, to ga ayar da ce a so annabi, kai ka zo ka kawo mana ayar da ce kada a so annabi.
Don annabi a isar mun wajen malam ana cewa don Allah ne, shi bauta na Allah ne ko? Insha Allah muna ga girman manzon Allah, muna son sa, muna ƙaunarsa, muna masa biyayya. Duk duniya ba wanda ya kai shi daraja, amma dole mu tsaya a iya inda ya karantar da mu, babu daɗi babu ragi. In ana roƙo don Allah ake roƙo. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan ba raddi ba ne, sai dai ko ɗan tunasarwa ne, sai dai idan wanda bai mishi ba ne yake ganin cewa abun bai ba ne, to sai ya je mana raddi. To a lokacin kuma sai mu fitar mishi da abun da yake ganin ya kamata a fitar mishi da shi. An turo mishi tambaya, an ce malam dan Allah dan annabi, kai da muke ganin ka mai ilimi a cikin waɗancan mutanen ma kai ka fita daban, masu dangalallun wandunan nan kai ka fita daban, amma an ce maka dan Allah dan annabi ka ce wai ba a cewa dan Allah, ba a cewa dan Allah dan annabi, sai da a ce dan Allah ne. Wallahi tallahi ni daga wannan magana da ka faɗa ma daga yau girman ka ya zube a wajena. Wallahi ba zan kuma ganin ka da mutunci ba, ba wani ragowar mutunci da ya ragowa ni in ganka da shi, Ali Isa Pantami. To na zuwa mu dawo mu ɗauki babi ma tukunan na hankali kafin a shiga babi na ilimi. Menene laifi idan mutum ya ce dan Allah dan annabi? Menene? Shi ma shirkan ne? Shi ma kafircin ne? Wa ya faɗa? Wa ya faɗa? Bayan ga Allah da Allah da kanshi yana haɗa sunansa da na manzon Allah. Wallahu wa rasuluhu ahqqu an yarduhu. Allah da manzon su ne suka cancanta. Allah da kansa bai bambanta zamiri tsakanin Allah da manzon Allah ba. Da Allah ya ce wallahu sai ya ce wa rasuluhu, sai ya ce ahqqu an yarduhu. Su suka fi cancanta ku nemi yardansu, a yardansa. Kaga Allah da manzon Allah abubuwa ne guda biyu. To amma da aka je wajen ne neman yadda sai Allah ya ɗayan talamiri sai ce su suka fi cancanta a nemi yardansa, ko shi ya fi cancanta a nemi yardansa. Allah bai raba kansa da manzon Allah ba. Babu wata alaƙa da take nuna cewa Allah ya raba kansa da manzon Allah. Amma ko sai ku zo kuna nuna hakan ba daidai ba ne. Menene laifi? Menene zai rage ka da shi, Ali Isa Pantami? Menene za ka ragu da shi dan an ce dan annabi? Menene matsalanka? Menene wai ni in tambaye ku wahabiyawa, wai mecece asalin damuwanku da manzon Allah ne? In an ce ba ku san annabi ku fito ku kumfan baki ku ne masoya annabi, makaretan banza. Ga Allah ta ko'ina yana haɗa sunansa da na manzon Allah a ko'ina, a kiran sallah, a iƙama, a ko'ina ga sunan abubuwa da yawa, sai kai kuma wa?
Jama'a, ga tambaya ga 'yan kamfani. Da Allah, wani alkhairi kamfanin Izala ya kawo wanda a da kafin zuwan shi babu alkhairin nan? Kamar yanzu in ka tambaye ni sharrin da suka kawo, na ɗaya sun kawo makarantar matan aure, ana fasikanci da matan mutane ɗaya. Na biyu sun kawo raba kan musulmai, biyu kenan. Na uku sun kawo Boko Haram, wanda kafin zuwan ƙungiyar Izala babu wa'annan abubuwan. Da Allah a gaya mana alkhairi ɗaya tak da suka kawo. Ni gashi na kawo sharrin. Da Allah a rubuta min alkhairi ɗaya tak da Izala ta kawo wanda da babu.
Wallahi wannan ita ce aqidar mu Ahlus sunna salafiyin. Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafira ce.
Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Ku yi magana da iyayenku cikin karamci. A ina iyaye suka fi buƙatar karamci? Shin a duniya ne ko a filin alkiyama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai haɗu da iyayensa a filin alkiyama. Kana zaton karrama su zai yi koko me zai musu? Duk halittar da aka siffanta ta da kafirci sai an bayyana abin da take bauta ma. Ka bayyana mana abin da suka bauta ma. Idan ya tabbata baka san abin da suka bauta ma ba, sai kun haɗu da su a filin alkiyama ka yi musu bayanin gunkin da suka Bauta ma. Na rantse da sarkin da raina yake hannunsa, uwa ta fi mata daraja, uwa ta fi 'ya'ya daraja. Nana Fatima, Nana Aisha, Nana Zainab, Nana Maryam, dukkanin Nana, sai Nana Amina ta fara shiga aljanna kafin dukkanin wata halittar ya mace ta tsinci kanta a gidan aljanna. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka. Ya Allah, idan mahaifiyar Usaini wannan tana goyon bayan abin da Usaini yake yi, ya Allah, ka ji yadda ita masifar jahannama. Ya Allah, ka ji yadda ita azabar jahannama. Ya Allah, idan mahaifin Usaini yana jin daɗin abin da Usaini yake yi, ya Allah, ka jiyar da mahaifinsa raɗaɗin jahannama. Ya Allah, ka ji yadda su masifar jahannama, ka ji yadda su azabar jahannama. Ya Allah, ka tabbatar da Usaini a jahannama dan alfarmarka, ya Allah.
Bane ba, kada wanda ya ƙara kusanta.
Izala ta yi girgiza kwanan nan.
Na fita daga ƙungiyar Izala. Daga yau ni ba ɗan Izala bane ba. Kada wanda ya ƙara kusanta ni ko ya ƙara kira na ko ya danganta ni da Izala. Daga yau na fita daga ƙungiyar Izala, tunda dai na fahimci abin so ake a dinga taɓa janibin manzon Allah, ana cin mutuncin manzon Allah.
Muna roƙon Allah ya ƙara tarwatsa ƙungiyar Izala, ya ƙara girgizar da su. Dukkanin wanda ke da imani a cikin ƙungiyar Izala, ko da daidai da ƙwayar zarra ne, muna roƙon Allah ya haska masa hasken shari'a, ya fita daga cikin ƙungiyar Izala, don saboda ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta Yahudanci ba komai ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abubakar. Yau na fito wannan kafa na TikTok, ina so in shaida wa duk wanda ya ga wannan bidiyon ya yi shaida, daga yau ni Abubakar na bar ƙungiyar Izala. Ba don komai ba kuma saboda na ga wasu daga cikin malamanmu na ƙungiyar Izala suna cin mutuncin iyayen Annabi. Dan har kuri suke suna cewa iyayen Annabi na wuta, uzu billahi. Ni kuma na ga barin jura wannan cin mutuncin da suke wa iyayen Annabi ba. Shi yasa daga yau na tattara kayana, na tattara kwamutsaina daga ƙungiyar Izala, na bar ƙungiyar na koma tafiyan Tijjaniya. Dan na zauna na hanga na hango na gane wa'annan bayan Allah da da muke zaga su ne asalin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su suke mutunta iyayen Annabi, suke daraja su, suke daraja iyalan Annabi da sahabban shi gaba ɗaya. Ba sa so su ji dan an taɓa wani kima da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kowa ya shaida ni na bar Izala.
To kai dai kai sa'a, Allah ya shiryar da kai, Allah kuma ya ƙara tabbatar da kai kan shirya. To ke kuma me kika zo da shi ne?
Assalamu alaikum. A matsayina na Zainab 'yar Izala, to fa ni daga yau na fita daga Izala, na shiga ɗariƙa.
To kai daidai, Allah ya tabbatar da ke kan shirya. To kai fa me ka zo da shi ne?
Wallahi tallahi malamai kun ci amana addini. Wallahi sai Allah ya tutse ku, kuma sai Allah ya tambaye ku. Duk da a cikin malaman za mu iya cewa akwai malamai, akwai malama. Duk wani malami na arziki, duk wani malami na Allah, duk wani malami mai na wanda ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ji shi yana wannan magana akan wannan kadiyar ba.
To ke fa, ke ma me kika zo da shi ne?
Da mu da ƴaƴanmu da kuka sama a Izala, Allah ya isa ba mu yafe muku ba. Allah ya isa ba mu yafe muku ba, la'anannu tsinannu. Kuma alfarma Annabi za ku ƙara da duniya lafiya ba. Kana nan a bushe kaman kadangare, jaki la'ananne.
To ki yi daidai, to kai fa wace gaskiyar zaka faɗa musu ne?
Kai dan Izala, in har ka san kana da munafurci a zuciyanka, burbushin munafurci ko iskanci a zuciyanka, to ka wuce bidiyon nan, wallahi bakin ciki zai kashe ka. Ban ga lokacin batawa ba akan wayan tsaya ina kare ƙarya, wallahi ba ta da amfani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, iyayen Annabi sun fi iyayen dukkanin yan izalan da suke ƙasan nan. Na faɗa da babban murya. Eh, Allah ya girmama su, shi yasa ya ba su aihuwan Annabi ta hannunsu. Wannan girmamawa ce. Don haka duk wani ɗalibi ko malami da ya ƙara fitowa ta comment section ko ta DM ya ƙare mun magana a game da wannan, wai so ya fahimtar da ni, to zan yi screenshot ɗin bidiyon shi, zan kuma tsine ma iyayensa daga sama har ƙasa. Wallahi na faɗa wannan, insha Allahu.
To kai ma kai daidai, to kai na farko na dawo kanka.
Saboda na ga ana cece ku ce an ji zafin fitarka daga Izala, duba da yadda ka daɗe a cikin Izala. Tun zamanin su Jafar kuna Izala, kana taimaka wa Izala. Suka fito suna faɗar bai dace da ka fita Izala ba.
Wai izalan nan kan in an fita daga cikin ta, daga musulunci aka fita, durin uwar izalan na fita daga ciki, ba na yi, ba zan yi ba.
To duk wanda yake kan shari'a muna roƙon Allah ya tabbatar da shi kan wannan shari'a, wanda kuma yake kan bata Allah ka shiryar da shi dan alfarma annabi da alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin wanda ke fitowa yana cin mutunci yana zagin iyayen manzon Allah, Allah ka tona masa asiri tun da nan duniya. Ya Allah, muna roƙonka ka haramta masa aljanna, ka haramta ma uwarsa da ubansa aljanna, ka haramta ma dukkanin wani mai goya masa bayan aljanna.
Alaihi salatu wassalam. Malam Abdul Jabbaru yana da matuƙar amfani a cikin al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, musamman irin wannan lokaci na halatta cin mutuncin manzon Allah. Tun daga lokacin da na bar kadiyar Malam Abdul Jabbaru, zuciyata ta gagara haƙuri, na shiga bincike, nake tuhumar kaina. Menene ya tabbatar min da gaskiyar abin da ake zargin Malam Abdul Jabbaru da shi na ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Amma har yanzu ban samu hujja ba. Amma na tattara hujjojin da suka tabbatar da gaskiyar Malam Abdul Jabbaru ta cewar shi masoyin manzon Allah ne kuma yana kare mutuncin manzon Allah alaihi salatu wasallam. Hasali ba hujja bace ta ɗaura Malam Abdul Jabbaru, maja ce. Da wannan muke kira da gwamnatin jihar Kano baki ɗaya da kuma shugabannin ƙasar mu baki ɗaya da su shiga al'amarin Malam Abdul Jabbaru domin a yi masa adalci. A saki Malam Abdul Jabbaru ya fito ya ci gaba da kare mana mutuncin manzon Allah alaihi salatu wasalam. Domin shi mutum ne mai kishin annabi, kuma ni ina son mutum mai kishin manzon Allah, ina son masoyin manzon Allah. Hakan yasa na yi ƙoƙari domin in ga koda daidai da rana ɗaya ne na yi wa Malam Abdul Jabbaru halacci da taimakon bayan Allah da taimakon gwamnatin ƙasar mu mai adalci, da aiwa Malam Abdul Jabbaru adalci domin an zalunce shi. Na yi imani da Allah, ko da yanzu Malam Abdul Jabbaru ya yi wafati, Allah ba zai saka shi cikin layin mutanen da suka ci mutuncin annabi ba. Amma na yi imani da Allah, Allah zai saka shi cikin mutane sadaukai haziƙai waɗanda suke iya sadaukar da rayuwarsu da jininsu akan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na tattara hujjojin da duk ake buƙata da za su tabbatar da Malam Abdul Jabbaru da wasiyar da yake bayarwa na kare mutuncin manzon Allah. Na tabbata in bai san annabi ba zai yi wa manzon Allah haka ba. Abin da ya ɗaura Malam Abdul Jabbaru, kamar yadda na faɗa, maja ce ba hujja ba. Saboda Malam Abdul Jabbaru mutum ne wanda yake da ƙoƙarin binciko hadisai na ƙarya da aka ƙirƙira domin cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illoli da kuma matsalolin da na binciko a cikin da'awar Malam Abdul Jabbaru kawai shine tana tada hasumi. Domin akwai da yawa mabiyan Malam Abdul Jabbaru da suke tada fitina wurin laƙawa wasu bayin Allah zagin Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma wannan babbar matsala ce. Wa'inda ga masu zagin Annabi nan ƙarara har suna bugun gaba da cewar aƙida su ce wannan. Dr. Jaki ya zagi manzon Allah ƙarara kuma har prison aka kai shi an fito da shi. A saki Malam Abdul Jabbaru a yi masa adalci domin ba a tabbatar da laifinsa ba. Ga waɗanda suke tabbatar da cewar aƙidar su ce wannan. Husaini ɗan mai ƙosai ya fito ya faɗi a matsayinsa na ɗan izala, amma ba a ɗauki matakin komai a kansa ba. Akwai su Jalo Jalingo da su Baffa Hotoro da sauran bayin Allah suna nan waɗanda sun ci mutuncin manzon Allah ƙarara kuma sun tabbatar da wannan aƙidar su ce, amma har yanzu ba a ɗauki matakin komai a kansu ba. Sai Abdul Jabbaru ne ba za mu yi masa adalci ba. Ina kira ga 'yan uwa masoya Annabi alaihi salatu wassalam, ahalillahi baki ɗaya, mabiya ɗariƙun sufaye, da mu yi afuwa da jalalar da ta faɗa wa Abdul Jabbaru na taɓa shehananmu da ya yi. Wannan ba zai zame mana dalili da za mu kasa kare mutuncin wanda yake kishin manzon Allah alaihi salatu wasalam ba. Da wannan muke son a yi Malam Abdul Jabbaru adalci, a sake shi ya ci gaba da kare mutuncin manzon Allah, amma bisa sharaɗi. Na yi alƙawari zan ci gaba da ba da taimako da gudunmawa. Wannan shine part 1 bidiyo na na farko kenan akan wannan yaƙi da na ɗauko zan yi shi saboda Allah. Ba ni da alaƙa da Malam Abdul Jabbaru ta kusa ko ta nesa illa soyayyar ma'aiki alaihi salatu wasalam. Kuma ba a bani wani abun duniya ba, na jira kuma dan a bani wani abu dan in goyi bayan Malam Abdul Jabbaru ko in fito in yabe shi. Ni mutum ne wanda Allah ya baiwa hikima ta bincike da bin kwakwaf da bin diddiki da dukkanin abin da ake ɗorawa akan kafofin sada zumunta domin gane gaskiyarsa kuma in tabbatar da shi. Kuma na tabbata al'umma sun tabbatar da wannan, dan da haka na gagari izala. Saboda haka ayo Malam Abdul Jabbaru adalci, a sake shi ya ci gaba da kare mutuncin manzon Allah, domin an ci gaba da ɗaure shi an zalunce shi. Malam Abdul Jabbaru masoyin Annabi ne alaihi salatu wasalam, mu masa afuwa daga dukkanin abin da ya mana, domin jalala ta faɗa wa Malam Abdul Jabbaru, ko yanzu ya isa ya gane darasi. Sakon da nake da shi ga mabiya Abdul Jabbaru da kuma shi kansa Malam Abdul Jabbaru baki ɗaya, da fatan idan Allah ya tabbatar ya fito mana da malam lafiya, zai daina dukkanin abin da yake na zargin al'umma da kuma ya ja kunnen mabiyansa da abin da suke laƙawa bayan Allah na cewar sun zagi manzon Allah ane musu shari. Dan in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. To wannan.